Rayuwar duniya.
Sa'a ma mai gida, ka ni tafiyar ka. Ni tafiyar ka mai gida, ja mu je. Shiga mu je mai gida, daga nan guda inda ba ɗan adam.
Oga, jiyan nan na ji daɗin harkan nan fa da aka ta maganin nan fa.
Eh mana. Kai.
Gidan gaba naka mai gida.
Zuwa ta.
Na san ku ne kuke operation a nan area.
Eh, mu ne oga.
To kun tabka babban kuskure.
Kuskure kamar na mai oga?
Kai, don uwarku ba ku san Allah ya san ba ba. To bara in gaya muku, yana ɗaya daga cikin gatan ma area nan don uwarku.
Ya aka yi na san shi oga?
Duk kuskuren da muke tafkawa shi yake tsaya mana ya zama gatan mu. Kai, to bara in gaya maka, shi ma lokacin yana ɗan shila irin ku, na rantse da Allah hakan mutum yake sayarwa. To don uwarku ku bani kayansa ko in ci uwarku yanzu.
Ba shi kai, ba shi gudun nan mana.
Don uwarku ina layin yake?
Kai, ka bashi layin nan kai.
Ina kuɗin?
Wallahi kuɗin 10,000 ne oga, mun sha kodin.
Kwatima bura uba. Kai, don uwarku kuɗin alai san ban ku sha kodin da su.
Kuɗin uba. Sorry, sorry, sorry oga, gidan gaba naka oga, sorry oga.
Kai, wallahi na ba ku awa ɗaya ku kawo kuɗin nan, idan ba haka ba kai, idan ba sai na cire ma muƙamuƙi ba Allah ya tsina. Kai kuma in ba sai na yanke ma harshe ba Allah ya tsina. Kai, idan ba ɗaya kafar zan ƙarasa ba ta tsinan.
Afuwan dai oga.
To ku biyo ni yanzu yanzu nan yanzu. Wallahi a je a nemo masa kuɗinsa yanzu ba sai an jima ba.
Gidan gaba naka oga.
To bana.
Rayuwar duniya. Wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikin
Mustapha, ashe Mutari ya dawo garin nan.
Aminu, Baka yadda ba ne?
To amma ai da ya ci alwashin tunda aka hana shi auren yarinyar nan Naja'atu akan in ya tafi fa zai dawo garin nan ba.
Ta yiwuwa ya huce ne yasa ya dawo.
Amma kaga alamun nutsuwa ta tare da shi kuwa?
Ai tsakanin da nutsuwa kamar ta yi gabas shi ya yi yamma.
Mutarin?
Ƙwarai kuwa. Amma daga yanayin da na ga Muntari, gaskiya ya samu abin alkhairi sosai don ya canja.
Mutarin?
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Ko ka san cewa da na yawan Muntari maganar zan bi shi Lagos, da ya gaya min a inda suke zaune ƙasan gada, sai ka ce kwaɗina. Kai, gaskiya Aminu, ba zan iya bin su Muntari Lagos ba gaskiya.
Haba Mustapha. Lagos tana da girma, ba wai iya ƙarƙashin gada ne kawai Lagos ba. Akwai harkoki a cikin Lagos, abubuwa daban-daban. A yanda nake ganin nutsuwan nan taka Mustapha, za ka iya zuwa ba tare da ka biye masa ba, ka yi harkokinka shi ma ya harkokinsa. Amma ya ka gani?
Gaskiya ne. To, Aminu, ban ƙi ta taka ba. Zan duba in gani. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amma ina ganin kafin mu je gurin Mutari, me zai hana mu biya ta gurin Safiya?
Wajen Safiya? To, mu je, amma ka san yanzu 11 da wani abu ta yi lokacin kuma yunwa nake ji gaskiya. Don yanzu ina so in leƙa gida ne in ga ko an sauke na rana.
Ka gani ko? Shi yasa ka ga ina son ka je Lagos ɗin nan. Sai ka ga Ubangiji ya shiga cikin lamuranka.
Haka ne.
Bari mu je in sai mana ko da wake da shinkafa ne mu ɗan rage.
Allah ko?
Allah.
Daidai ne.
Zaituna. Zaituna.
So nawa na kirawo ki? Zaituna, ki fito min da sarƙata. Kina ji na? Tun muna shaida juna. Wallahi yanzu nan na kira police station. Kuma police suna nan tahowa. Saboda haka tun muna shaida ni da ke, ki faɗa min, saboda na fuskanta ke yarinya ce. Kina ji na? Zan iya miki uzuri saboda na san rayuwa. Amma wallahi idan kika kai ni makura, ke ma kin san ƙarshen sa.
Wallahi Hajiya, ban ɗaukan miki sarƙa ba.
Idan baki ɗauka ba, to wa ya ɗauka?
Wallahi Hajiya, ba ni bane, ban shiga ɗakin ki ba balle in ɗaukan miki sarƙa.
Shikenan, tunda ba za ki yi bayani ba, za ki je ki musu bayani a can.
Hajiya, don Allah kar ki kira min 'yan sanda su tafi da ni su zubar min da mutunci.
Wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka.
Wai biki ji ina magana ba kika yi banza kika yale ni?
Ka zafa ka ganta.
Magana nake miki.
Mama, wai shikenan kullum ni zan dinga yawo a titi sai ka ce wata yar gwango? In na kwana ɗaya biyu ban fita talla ba sai ki dinga mun faɗa a gidan.
Kai kuwa ya ka shigo mana gida ba sallama, lafiya, malam?
Wai yaron nan Ibrahim fa na ganshi a cikin gari. Yaron nan ya min kallon uku shaura kwata. A cikin jama'a ya nuna min kamar ni ba mahaifinsa ba ne.
Hakan zai iya faruwa.
Saboda me?
Saboda ina tunanin yana da taɓin hankali. Yana da ciwon hauka.
Amma shi ne tuntuni baki gan ba?
Ai ba tabbaci, zato ne kawai.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka baki.
Ka san sai na haƙura da Mariya, duk irin sanda take min ta haƙura ta yi aurenta, amma ba don ba ta so ba, saboda umarnin iyaye.
Aini Mustapha, sai da ka zo da wannan maganar ma sai na tuna dama aini ina son yi magana ni da kai.
Ta me fa?
Gaskiya Mustapha, ni wahalar da wannan yarinya Safiya take bani, ni fa abin ya fara bani tsoro, na fara gajiya.
Almi.
Mustapha.
Mace mai kyau sai ka jure wulakanci, rashin mutunci nasu na mata, za ka yi nasara.
Allah ko Mustapha?
Allah kuwa.
Na yadda da magana.
Ai Safiya tana son ka. Amma saboda wannan ɗabi'ar tasu da cewa su suna da kyau, suna ganin kowane namiji, ka gane ai. To dole sai maka rashin mutunci, amma kai haƙuri.
Ah, ai ga su can ma sun to Mustapha.
Ga wannan jarababban me naci wallahi.
Kai ƙawata, babu ke wulakanci, mu tsaya.
Kwarai kuwa, ka gansu.
To mu je mu same su.
Zo mu je.
Safiya!
A Musti, ya kake?
Lafiya kalau Safiya, ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, kwana biyu.
Ga mutumin fa. Ya ta santinki ko da yaushe dan ga dawo na ce to yau dai ya kamata mu zo. Ashe ma kina kusa.
Au.
Baki ganni bane, ba za ki gaida ni ba?
Ai ban ganka ba, da ba tare kuke?
Tare muke mana, da can baki gan shi ba muna tare da shi.
Ya kake? Musti.
Safiya.
Ka ba abokinka shawara ya daina zuba dashi a inda ya san ba zai kwashi ba.
Rayuwa ta duniya.
To, mai guri ya zo sai mai tabarma ya naɗe.
Komai in za ka yi ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta.
Da Allah ku yi haƙuri, ban ji daɗin abin da ta yi muku ba, amma zan same ta in mata magana.
Ba ku kake da Ki gaida gida.
Rayuwa ce, karki da.
To ku gaida gida, mun gode.
Ba ku.
Duk duk wahala koma ga Allah.
Gaskiya ƙawata baki da kirki wallahi.
Ka kula.
Fiyana.
Ya kake?
Baya ya gida.
Wallahi lafiya ƙalau.
Fiya, wannan wasu gajoji ne.
Wallahi wannan mishigen naci.
Ba na ci ba ne. Kin san ita mace mai kyau sai da nasu. Ina za ku je? Na ga kamar ke da ƙauki ne ko?
Wallahi unguwa zan je.
Yanzu? So why not ta zo mana, ba sai in sauke ku a hanya ba?
To shikenan, ba da
Ana rana ne.
Ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula da sallah, ba abin da yake ɗorewa Ba abin da yake zaunawa tun kafin kai wasu sun komawa.
Abin da ya sa na kira ka, ɗazu mun haɗu da Sambo kuma
ya Allah sarki.
Kuma ya min bayani cikakke, na gamsu. Saboda haka na yadda ka tafi aikin ɗan sanda.
Na gode baba sosai. Allah ya ƙara lafiya da kuma nisan kwana mai amfani.
Amin.
Na gode, na gode.
Amin. Sai a je a shirya a tafi.
To shikenan baba.
Na gamsu.
To na gode.
Madalla.
Rufan baki. Alhaji, kaga irin kukan munafuncin da take ma mutane ko?
Ya isa Hajiya, ya isa da Allah. Yanzu ke saboda sarƙa kika ɗauko mata 'yan sanda.
Alhaji, wallahi yana da matuƙar ciwo a ce wannan yarinyar na ɗauke ta tafkar ƴata, amma ta rasa wanda za ta cuta sai ni. Wai a ce ta shiga har cikin ɗaki na ta ɗau min sarƙa. Haba.
Ba komai Zaituna. Ki bari zan siya mata wata, Hajiya zan siya miki wata sarƙar. Zaituna tashi ki tafi. Tashi ki je. Ai ba daidai ba ne Hajiya.
Kai ki ƙara dawowa gidan nan. Kina ji na?
Ya isa da Allah, ya isa. Ya isa. Hajiya, duk lokacin da ake so a kama mutum mai laifi sai an kama shi da abin a hannunsa. Saboda haka bai kamata ki zarge ta ba. Kuma yarinyar nan ta daɗe a gidan nan. Tunda take gidan nan baki taɓa ji wani abu ya faru ba. Sai wannan babu mamaki ma sarƙa watakila ko an jefa ta wani guri ne ba tare da ke kin duba sosai ba. Saboda haka da Allah ki bar wannan abun. Ban ji daɗi ba gaskiya.
Wallahi Alhaji, abin da matuƙar ciwo ne. Ka duba fa ka ga yadda yarinyar nan take gidan nan. Me aka ba takura mata nake yi ba, ba komai ba.
Duk da haka Hajiya, sai an kama ta da hannunta. Kin tabbatar da cewar ita ta sata abin nan ko kuka ki gani a hannunta, shi ne zaki tabbatar da cewar ita ta ɗauka.
Shikenan.
Ba matsala insha Allah zan sai wata. Kar ki damu, wannan ya wuce.
To, mu za mu yi bararu fulanin tashi.
Ibrahim, ina kuma za ka je yau?
A an tafi neman na kai. Zan zaga mu tafi sabuwar anguwa. Shi sa na fito da shiri na zo ke mun addu'a.
Na yanke hukunci, yaron nan zai tafi ɗan sanda.
Sam, wallahi ban yarda ba, ba wani aikin ɗan sanda da zai tafi.
Ko zan san dalili?
Kawai dai na gaya maka ban amincewa ba da yawuna ba wallahi.
Wane zai tafi aikin ɗan sanda?
Wai Hafizu. Wai Hafizu ne zai tafi aikin ɗan sanda.
Kot, kai kar ki amince Allah ba za ki kyau da.
Kai kuma wa ya sa da kai ana magana da mutane?
Banda abin Ibrahim, ai ba mata ni ake ba. Ba mata ni ake yi ba. Wallahi wannan yaron yanda yake da tsatsauran ra'ayi, idan ya shiga aikin ɗan sanda, wallahi mutane ba za su ta daɗi a hannunsa ba.
To irin su wannan ƙasar yanzu take buƙata.
Shi ma wannan yake son nasa inda nan ɗan lawaye ya tafi ɗan sanda ya dawo ba za a ji da daɗi ba.
To ina ma Hafizu, ina wani ɗan sanda?
Ne ita tafi ɗan sanda, soja zan tafi. Ina ji ya tafi ni zan tafi bakabu.
Soja kuma?
Soja zan a.
Wannan kuma shine an kuma wai mace ta haifi mace.
Ba gwara ni zan ba da tsaro gida. Shi nan ɗan lawa ne zai ba wa gida matsala. Kakki yadda ya tafi ɗan sanda. Saboda ta kai ta gida suke farawa. Da yake min addu'a na zuba.
To Allah ya maka albarka Ibrahim.
Amin.
Allah ya kiyaye hanya sai ka dawo. To Allah ya kiyaye.
Yawwa, ki min addu'a.
Ai ina taimaka kullum Ibrahim.
Yawwa.
Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya shirya mun.
Yawwa, karki yadda zai tafi ɗan sandan nan.
Me ake da wani aikin ɗan sanda banda abin malam? Haka kullum muna zaman mu lafiya. Kawai ka ce wai zai tafi aikin ɗan sanda. Me zai tsina na mana aikin ɗan sanda? Wallahi ban yarda ba, da yawuna ba wallahi.
Ni dai na fara gane gaskiya. Na fara gane gaskiya. Saboda haka ƙasar nan irin su take buƙata. Saboda haka ya je ya aiki.
Da alama dai malam kuɗi yaron nan sun fara shiga ka ko?
Ba maganin wani hura kunne da ni. Gaskiya ce na fara ganowa, kuma gaskiya da kakinta sai fata.
Mutumina, ya na ganka kai kaɗai, ina mutumin ne Amir?
Ai Aminu yana gida. Bayan da ban yi ba mu zo tare da ni da shi wajenka, yaƙi. Iya cikin damuwa, na yi iya cire damuwa a ransa wai zo saboda mu samu ɗan hira mu ɗan ɗebe kewa, amma yaƙi. Na ce to shikenan bari in zo ni kaɗai na zo mu ɗan gaggaisa tukunna.
Damuwa Musti, to me yake damunsa?
Ashe ba kai baka da labari. Ai na gaya maka wani ɗan alhaji ne mai kuɗi ɗan sai zo ya ɗauke yarinyar nan. Ya hubda ita, ya na yi domin ya cire damuwa a ransa, amma ban yaƙi.
Yanzu duk wahalar da ya yi da Safiya ya tashi a banza kenan.
Haba mun tare. Kai fa ka san matan garin nan fa, idan kana da kuɗi fa shine zaka samu soyayya su fa. Idan ko baka da kuɗi fa to sai dai kallo. Dan ba yarinya ta tsaya ta ringa kula ka baka da kuɗi.
To, kaga mu ma sai mu ba a hankali mutum yana.
Kwarai kuwa, shi yasa ka gani dage nake so in ga Lagos ɗin nan ta kan kama. Na samu kuɗi yanda kai ma ka zo ka gina gida ka zauna ka sai kayan kallo ka nema a ce yau na zo na yi, saboda ka san mata yanzu wallahi sai da kuɗi. Idan babu wacce yarinya da za ta zauna da kai. Mun tare.
Waye?
Wa kake tsammanin zaka gani a yanzu?
To mutumina. Mutumina jira ni a waje. Mutuniyar ce ta bayyana.
A haba da Allah.
Allah wallahi jira ni a waje.
Kana shagali. To ni barin je.
Eh to ba matsala.
Zan ce kana gaishe shi.
To ba Ba matsala.
Ya san dole sai ya tambayen kai.
Huta dai oga, huta dai. Lafiya ka huta oga.
Kai tega, ni zan aike ka tun da sauran rana har sai da duhu sannan ka dawo. To wallahi bara in gaya maka tega, sai ka zaɓi irin hukuncin da zan maka kuma yanzu yanzu ba sai an jima ba.
Oga, afuwa dai oga. Oga, ka san abin da yake faruwa? Ina zuwa fa hayan gangaren nan fa. Ko kwalawa suka zo fa. Suka yi mamaya a wajen nan, kowa fa da ƙyar ya sha. Allah ya taimake ni kawai na sha ni ma fa. Ina haɗuwa fa da tuskui fa nake karanta mai abubuwan da yake faruwa fa. Oga, sai Allah fa ya taimake ni fa. Ya bani arzona fa. Na kawo maka fa. Oga fa arzona ci. Bari ma ka ganta.
Arzona? Kawo ta mu gani.
Oga ganta arzona fa.
Kayi kyan kai. Ka je duk laifin da kai an yafe ma, tashi je ka.
Godiya nake oga. Ka huta, ka sarara oga.
Kaga tega, dawo. Kai tega, me isa kuke yin haka ne? Na hana ku ku dinga yin aiki a nan area, ku dinga tafiya can kudancin area. Ku je duk abin da za ku yi ku yi. Saboda nan area kowa ya san ku. Kullum cikin korafi nake naku. To bara in gaya maka, to ka gaya wa sukora, ina gargaɗin ku. Na rantse da Allah idan kuka kuskura aka ƙara kawo min ƙarar ku, idan ba sai na cire wa yaro maƙogaro ba, Allah ya tsine.
Oga afuwa dai, tuba miki.
Tashi ka ware.
Ka sarara, ka huta oga.
Sauri nake wallahi Sa'adatu.
Yaya dai Hafiz, ban gane ba.
Wallahi a gurguje na zo mi ban kwana da ke Sa'adatu.
Kai, ban kwana kuma?
Tun kwanaki na son sanar miki cewa an sama mun aikin nan sanda. To sai na sha'afa.
A wallahi Ban dai isa ka sanar da ni ba ne kawai.
Amma ki gafarce ni. Sa'adatu kenan, wallahi ko ɗaya. Abubuwa ne kawai suka cunkushe mana kai shine yasa, amma ki gafarce ni.
Baka san cewa kai baka laifi a wajena ba ko?
Gaskiya ne.
Alƙawari guda ɗaya nake so ka mai.
Ba zan gagawa miki alƙawari ba. Idan kuma na kasa cikawa fa?
To shikenan, na janye, ba alƙawari ba, alfarma nake nema yanzu kuma.
To shikenan, faɗin na jin ki.
Shikenan, in ɗan jira ni minti. A wannan kuɗin. Dan Allah kar ka ce min ba za ka karɓa ba.
A'a Sa'adatu, ni ba zan karɓa ba. Ke da kika dawo sabon shago kuma na tabbatar baki gama gyare-gyare ba, za ki ci gaba da sabon gyare-gyare. Gaskiya kin fi ni buƙatar sa, ki bar kuɗin ki.
To idan kuma samun nawa ya fi buƙatar nasu yawa?
Shikenan. Na gode.
Ba wannan ai a tsakanina da kai.
To shikenan. Zan miki addu'a Ubangiji Allah ya baki miji na gari.
Na gode da addu'a, amma kuma na fi son a ce addu'an ka ya faɗa akan abin da zuciya na take so.
Shikenan. Na gode sosai. Sai an jima.
Allah ya tsare hanya ya baka abin da kake nema.
In dai ba za ki zauna ba, ni sai in je in karɓi aikin ci gaba da yi.
Inna, ni fa na yarda da maganar da Malam Bahaushe yake cewa Mutunci ya fi kuɗi. Me yasa zan koma gidan da ba a bincike kawai sai a ɗora maka laifin da baka ji ba baka gani ba, inna?
In kika yi haƙuri, wata rana sai labarin.
To gaskiya ba zan iya komawa ba, inna.
Assalamu alaikum. Lafiya? Ba lafiya kuwa?
Mashi bayani.
Zaituna?
Na'am.
Ya aka yi baki je gurin aiki ba, lafiya?
An kore ni.
An kore ki? Me kika yi to aka kore ki?
Ki gaya masa gaskiya mana.
Wai sarƙan Hajiya ne ya ɓata. Aka ce wai ni ne na sace.
To ke kin ɗauko musu sarƙa ne?
A'a.
Na san da cewa ƙanwata ba ta ɗauki sarƙa ba. Bayan ke da waye da waye a cikin gidan?
Ɗanta ne da abokinsa.
Kin gani kuma ma? Komai ku kin san ku zai faruwa. Domin ba ta kaɗai ce a cikin gidan ba.
Ni yanzu ba waye ya yi sata ba waye ya ɗauka. Abin da nake so da kai, ka tafi da ita, ka je ka ba su haƙuri. Wannan aikin fa shi ke rufa mana asiri yanzu.
To shi kenan mama. Insha Allah za mu je. Tashi mu tafi da ita. Tashi mu tafi.
Shannan ina ya shiga? Baya nan kenan. An ɗan jira shi ya dawo. Ca. Shi wannan yanzu na ga da security code. An ɗan jira shi. To kuma kai. Fara. Kai. Watan yin arziki na yayi. Haka su masu kuɗi haka ko ina zubar da kuɗi suke, an duba ko da wasu. Ah, watan arziki na nan ya zama na. An san kame ta ta zama ni aka ajiye a dama.
Kin ga wajen nan? Kaɗa da 'yar albasa, albasan nan, to ita take ƙara haɗe rauni duk girmansa. To sai ka dinga ci yanda zai yi amfani a jikin rauni.
Yanzu Allah da gaske kake mai gida, wannan naman cinye shi zaka ba ka ba mu ba?
To Habiba, cinye ni. Na ce ki cinye ni Habiba. Saboda baƙin kwaɗayi irin naki, ɗan wannan naman ma kin sa ido.
Tabɗe. Lallai mai gida abin naka azimin ne. Ai in dai ni ka hana ni ka mun haramiya, ai baka hana Bello ba.
Ba zan bayar ba. Saboda da baƙin kwaɗayi. Ana baƙin ciki na fara samun sauƙi. Amma tattabarin nan da ake kawowa ba ke da shi kuke cinyewa ba. Ina kula ku. To idan ba haka ba, ɗan naman nan da nake ci shine zaki sa ido saboda na fara farfadowa. Kin san Allah. Ƙanshin naman nan da yanda zan yi in kulle shi don ya daina shiga hancin ku, wallahi da tun na yi. Domin ƙanshin ma ƙara rage mun daɗin naman nan kuke cikin wannan baƙin cikin da kuka sa.
Lallai mai gida na ga abin naka na yi ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai ni fa ban ga motsin na ji a gidan nan ba.
To malam, da wani yaren kake son gaya maka ne?
Amma ya kamata ki shina ko ta kwana ko bata kwana a gidan nan ba.
Oh, saboda ni kaɗai na haife ta ko?
Eh, amma dai ko yaya ne ya kamata a ce kin sani.
Me yiwuwa ta kwana, mu ne ba mu sani ba.
Au, mai yiwuwa ne ma?
Za ta iya zuwa cikin dare, mun riga mun yi bacci. Kafin mu tashi da safe ta fita.
Baba, zan tafi.
To, Allah ya taimaka.
Amin, na Mama, zan tafi.
Allah ya ba da sa'a.
Sai ka dawo.
Ba za ki masa addu'a ba ma?
Addu'a? Addu'a zan masa? Da dai ba aikin ɗan sanda za a shi ba. Da sai in mishi addu'a.
Shikenan baba, ni zan tafi.
To, Allah ya
Amma ya kamata a kula da Naja saboda Muntari ya dawo gari.
Muntari ya dawo?
Kwarai kuwa, Muntari ya dawo baba.
Shikenan, ansa ta fito.
Muntari ya dawo.
Muntari ya dawo. Ni na tafi baba.
To, Allah ya kiyaye. Ansa ta fito.
Wannan Muntarin, wannan Muntarin tun da ya haɗu da Naja, shi kenan yarinyar nan gabaki ɗaya wallahi ya canza min rayuwar yarinya.
Ni abin da yake ban mamaki, tun jiya a ce ba ki a gida kuma ba za a neme ki a gida ba.
To da za su neme ni ai da kaga sun neme ni.
Ai kewar ki ba.
Ka yi kewa ta ka gudu Lagos ka bar ni?
Yanzu ai ba zan ƙara guduwa ba.
Haka dai ka ce. Yanzu kana nufin ba za ka ƙara koma Lagos ba kenan?
A'a, ban ce ba zan ƙara koma Lagos ba, amma dai ba zan gudu ba. Kin gane? To ina ganin abin da za a yi ga wannan aba mama. Yanzu sai yaushe kenan?
Duk sanda ka buƙaci gani na.
Ai ko da yaushe a cikin buƙatar ganin ki nake.
Ka shirya wa haka.
Allah.
Ka gani baran shiga gida kan da biye ka.
To a gaishe da su mama. Yawa.
Mama! Mama! Mama, ina ta kwala miki kira kina ta ina ne mama?
Lafiya?
Mama, Mutari ne ya ce in kawo miki.
Kai, Allah sarki. Daman Hafizu ya ce min ya dawo.
Eh wallahi Ya dawo.
albarka. Wayyo Allah na. Kai. Alhamdulillah, yanzu dai lokaci yayi da ya kamata a ce komai an manta da shi ya wuce. Ya kamata ku zo ku yi aure kuma. Ko? Eh?
Kai. Wallahi mama ni kin sa ma na ji kunya. Mama kenan.
Diyata albarka. Sannu. Allah ya miki albarka.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki.
Baran haɗe kwaɗayi na kan ne wa kaina esa gegetuwa. Ne cin dare ɗaya kumburin ciki.
Faɗuwa ce.
Ban san me zan samu nan gaba ba in na ya
Ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi.
Wai ke, wai wanne irin kakaki kike wa mutane ne eh? Gashi duk kin gurɓata mutane gida. Kakaki sai ka ce an jona miki injin markaɗe ko kuma an tashi injin markaɗe? Eh?
Yanzu kai mai gida ta na ma gurɓata wa mutane gida ya kake ba ma wata halin da nake ciki ba?
Ƙwarai kuwa, me yasa kika ci kan kifi? Ke kenan kwaɗayiya. Kifin da aka kawo min dubiya, na tabbatar shi kika ci. Kafin ni na cike kika riga ni. To gashi na ya riƙe miki wuya.
Mai gida kenan. To yanzu waye gaya maka ƙayan kifi na ci?
To in ba kai kifi ba me ya ja kike wannan kakakin? Gan da kika lalata tsakar gidan nan. Ba mu ji ba ba gani ba ka sadda.
Ni fa ina ganin ciki ne da ni.
Ci me?
Ciki mana.
To kin tafka babban kuskure. Kina nufin duk ƙwayoyin nan da aka kawo na dankarki cikin nan ba ki amfani da su kenan?
A ni gaskiya mai gida ba zan tafi hawan shan ƙwayoyi ba sai ka ce wata 'yar maye ba wallahi. Haba. Ni tun lokacin ma, tun kafin ma ni mu kwanta ma a asibiti da Bello na daina shan wannan magunguna.
To bari in gaya miki, ya zama tilas ki koma asibiti a saka miki wannan abin na ba za ki haihu ba. Kuma dole wannan cikin sai na markaɗe shi, domin ni ba zan yadda ba zan lamunta ba a ringa haifar min da 'ya'ya gaba gaɗi. Saboda haka ya zama tilas wannan cikin a markaɗe shi, ba dai a nan gidan ba.
Markaɗe ciki?
Ƙwarai kuwa.
Ai ko ni mai gida wallahi babu wanda zai markaɗe min ciki na. Ina son abina. Sannan ka dinga magana wai gaba gaɗi mai gida? Ai da gaba gaɗi ne. Da wani nake aure wallahi ba kai ba.
Ni ne kina nufin ni gaba gaɗi ne? To wallahi billahi za ki gani. Wallahi wallahi za ki gani. Kuma sai na ta ki wannan kafar da matsala, wallahi da sai na harba miki ita. Haji sha sha sha.
Alhaji, na kwana.
Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Alhaji, jiya na zo ban same ka ba. Abin da ya sa ba shiga cikin gidan ba saboda suna cikin fushi. Ba su fahimce ni ba kamar da kai zaka fahimce ni Alhaji. Abin da ya faru dan Allah a yi haƙuri. Shi yasa na kawo Zaituna Alhaji. Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba. A yi haƙuri.
To, babu matsala insha Allah. Dama ka san yanayin rayuwa yadda yake zuwa da akasi, akan samu saɓani na abubuwa. Kuma insha Allahu komai ya wuce. Dama ni bana zargin Zaituna za ta aikata wannan. To amma yanzu ma insha Allahu komai ya wuce. Saboda haka kai ka tashi ka je.
To shi kenan Alhaji.
In ba damuwa.
Godiya nake.
Ke kuma Ki shiga ki samu Hajiya, ina zuwa.
Allah ya ƙara arziki.
Zan zo in same ki.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa ya yi farin ciki, wani ko cikinta ya yi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Emeka.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi,
Dansa. Monsa.
Morning.
duniya wani ya ɗauke ta da sanyi. Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake rufe bakinka.
Ogasa.
Emeka.
Ya na ga kafarka kana dingishi?
Ai mutuwa ne na dawo.
Mutuwa.
Mutuwa ne na dawo. Emeka.
Dead.
Dead. Ne kuma wake up.
And you
Wake up.
So you people, you die and you come back.
Yes. Sometimes you die. Sometimes you wake up.
You resurrect.
Yeah.
Na resurrection.
Emeka, carry on. Emeka.
Yes, sir.
Magani zaka bani.
Kudi zaka ban sa.
Emeka, na ce ka bani magani zan baka kuɗinka.
Oga, ka bani kuɗi baka maganinka.
To, ka san maganin da zaka ban ne?
Ah, no be for your leg.
Ba maganin ciwon kafa ta zaka ban ba.
For what?
Magani zaka ban na zubar da ciki.
What?
Eh, maganin abortion.
God forbid bad. Hey. Hey, I don't stop that thing. I swear I don't stop that thing. Na before you know. Na before before you know. No be now. Astagfirullah.
Emeka.
Yes, sir.
Kalle ni. Ba ni maganin zubar da ciki. Zan tsara iyali na matata ne. Matata zan bari.
Aha! Na now we dey talk.
Na now we dey talk, so you wan do spacing.
Yawa.
Eh, tazaran iyali.
Yawa, eh, iyali ba.
How many months?
Wata ɗaya, one month.
One 1,000. Kawo 1,000. 1,000 naira. Na help I go help. Na 2,000 if na before. I go say 5,000. Eh? The understanding, the backing from the Yes, sir.
Emeka. Gashi. In
Ai ba aikin Allah za ka yi ba kai ma.
A'a. To, kai da yake aikin Allah za ka yi, na baka, kuma ka hana ni ranka ya ɓaci. Ai dai na ba kuɗin ka ko?
Ka bani kuɗi na?
To, ba ni magani.
I go give you.
Thank you, Emeka.
You go, I will explain.
No.
I will explain.
No wahala.
Yes, sir.
Carry on. Tunda ni baka yarda da ni ba, to ni na baka.
No be so, oga. No be so.
Ah. Carry on, Emeka.
Thank you.
Look my leg oh.
Don't worry.
Take easy.
To in ta zuwa na ta zuwa na ta zuwa kai ba a samun ka kuma ya ba ta shiga.
A haba, ka shigo da safe ne?
Ai mana.
Wallahi na liƙa can baya wajen wata chick ɗina ne.
A mutumi na ka ce kai ma kana taɓa Annias.
Annias? Me Annias kuma?
Soyayya mana. Ka riƙa fita mana. A ce Annias soyayya ke.
Gangara ɗan shushani. Waye? Shigo!
Alaikum assalam. A sanda zuwa ya shila.
Ajiye shi a kaina. Ajiye shi a kaina na ce. Kai ban hana ka yi a ke ba na ce ka ki ƙara dawowa gidan nan ba?
Hajiya ce ta ce in kawo muku abinci.
Oke, rena ni kika yi? Na ce miki ba na son ki, ba na ƙaunar ki, ba na buƙatar haɗa hanya da ke a gidan nan. Wace mai ya ce?
Kai. Gajen ki ajiye ki zuba.
Wale!
Kai.
Munafuka ce.
Ka fita mana. Ba a cewa ba a san mutum a gaban gidansa. Mata da yara suna da daraja. Ba a cin zarafinsu ko a gabansu ko a bayan gidansu, bare mace tana son kula. In ma ba ka son ganin ta, kai wa babanku magana sai a canza ta, amma ai gajanci ne ka riƙa yi mace abin na gabanta.
Ba za ka gane ba ne. Ba za ka gane ba ne.
Ko ma Ko ma mene?
Ya tsurkuce in Kuɗin da nake samun ido take fa.
Ko ma mene, ai mace ce.
Kaga, za ka ci abincin nan ne ko mu fice? Ni ba zan ci ba.
Ba wani abincin da ne zan ci. Ya batun sabgan nan kawai.
Wace sabga kuma?
Wannan kuɗaɗen mana.
Ka ɗauka, na ban maka su duka.
Ka ban mun kamar ya baka da hankali.
My man, I just test your loyalty. Gaya, za ka kwafsa ni? Za ka ware da kuɗin? Ka fa san tsintacciyar mage ba ta mage.
Kai ka fita, ni ta gadari ne. Kwata nake, in ƙwace ne noma zan iya tare ka ko a motar kan ƙwace maka. Amma nan amana ce, ba na cin amana. Ina da amana. Duk rashin jina ina da amana, zan kwata amma ba zan ɗauki naka ba. Ka gane?
No wahala. Ka sa kai da kuɗin, ni amfanin da zan yi da su ma already na riga na yi. Na ban maka su duka.
Sai ka ban min duka?
Kana ganin wasa ne?
Eh to normal, na gode. Zan canza waya dama. Amma dai gaskiyar dai magana ita ce yanzu zan ci watan mata da yara suna daraja ko da sa ka ci zarafinsu, musamman ma a gaban gidansu.
Kin san me yasa ni kira ki? Yawwa. Akwai ina wannan malamin na Malam Musa na sabuwar gandu wanda ma aikin shi sha yanzu magani yanzu can nake son aike ki wajensa.
Haba Umma, kin san gurin harkar malamai kin san ba zuwa zan yi ba, kuma kin san babu kyau. Me amfanin ki je din? Gaskiya ni ba zan iya zuwa ba.
Ke kin ga matsala da ke. Kwata kwata ba a abun albarka tare da ke. Ki kalli fatin da ya kishin na abun da ake mu a gidan nan. Ki ba ki kishi mahaifiyarki ce ni kan? Bai ga abun da ake mu a nan ba dan Allah. Kina jin daɗi abun da suke mun?
Haba Umma, ranan fa ina jin Abba iya ta faɗa yana cewa kin sa musu magani a cikin lemu, kin sa musu poison. Ai bai kamata ba Umma, har yana cewa zai kira miki 'yan sanda. Kuma wannan ba girman ki ba ne ba. Ya kamata ki ja girman ki a cikin gidan nan. Ita ma kanta amarya ba za ta raina ki ba. Amma Umma kina yin abu wanda ko ni da nake ki ba zan yi shi ba. Dan Allah Umma ki daina, dan Allah ki
Shiru. Kwata kwata ke a rayuwarki ban taɓa kiranki na saki abu ki mishi a daɗin rai ba. Sai ka ce ke ba jini na bace ba. Wallahi inda ba ni haife ki ba zan ce wallahi ke ba jini na bace ba. Kwata kwata ba abu alheri a tare da ke. In mutum ya biyo nan ya biyo nan. Dalla tashi ki bani wuri dalla ma. Taki bata mun rai. Dalla je ki, ke ba abun kirki da ke. Billahi lazi la zan ɗaukan maka kaina mafita. Ni da kaina zan nema maka kaina mafita. Wallahi da hannuna zan ɗauki hukunci.
Ah, Jadda, lafiya?
To ina ba lafiya, ina yanzu ba wannan zancen ake ba. Irin yaran nan ne yan gata. Ya sharo mota da guji ji yake hop ina waya sai ya zubar da ni.
Ya sannu.
To shine sanadiyar karyewar ai.
Allah sauke.
Gani Sa'adu. A Sa'adu ko kewa ta ba yi.
Sannu.
Ai dan ma na ci sa'a baban yaron yana da arziki. A cikin wata 2 fa kin ga hanna taka.
A gaskiya.
Ɗau ai ya kashe kuɗi. A yanzu alhamdulillah Sadatu. Ni wannan karayar ai gobara titi ce.
Ban gane ba.
Baban yaron ya saka mun da kuɗi fiye da inda yake tunani. To shi yasa na zo nan. In san ba zan taɓa manta da ke ba. Na zo kawai a ɗora labari. Yawa sauka lafiya, mun gode. Yawa. Kina ji, Sa'adatu, yanzu akwai kuɗi a hannuna. Wallahi na samu. Kawai a ɗora labari.
A'a Jadda, a'a. Ni fa gaskiya yanzu ni ba yanzu ba haka ba kamar yadda nake da ba ne, ni yanzu aure ma zan yi, wala aure na ma ya kusa.
Wace magana ce kin shiru? Na san fushin kwana 2 ne da baki ganni ba, ni kwa lalura ce. Amma kar ki damu. Zan zo gida. Na san daga na zo gida za mu murmure.
Wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka.
Zaituna, tun farkon zuwanki gidan nan na faɗa miki abin da yake haɗa ni da 'ya'yan aiki da ake kamun.
Wallahi Allah Hajiya ban satar miki komai ba.
Allah kaɗai za ki faɗa min in yadda. Kina yarinya ƙarama abinci ki ɓata wayanki? Idan ba ke ba to wa zai ɗaukan min kuɗi?
Hajiya na rantse da Allah ban ɗaukan miki komai ba, ban san ma akan me kike magana ba.
Idan ba ke kika ɗauki min kuɗi ba wa ya ɗauka? Saboda ke na bari a gida na fita na je unguwa.
To ni da nike kicin ban ma san an ajiye ba wallahi.
In baki sani ba to ya za a yi ki ce min baki sani ma ba? Dole ki san wanda ya ɗauka. Ni kawai yanzu nan wallahi idan baki fito min da kuɗi na ba za ki sha muguwar duka wallahi. Dan kafirin duka zan miki. Ki fito min da kuɗi na saboda kuɗaɗen nan suna da yawa.
Dan girman Allah Hajiya ki yi haƙuri. Wallahi Allah ban ɗaukan miki kuɗi ba.
Haƙurin da na yi lokacin da kika satan min sarƙa shine ya baki daman kika sake sace min kuɗi yanzu ɗin nan. Saboda haka kawai ki fito min da kuɗi na. Ba aka bi wallahi zan kira miki 'yan sanda.
Idan duka na zai sa ki huce, ki dake ni Hajiya. Allah ya sa lokacin da kike duka na ma ajali na ya riske ni na huta.
Na fasa dukanki, 'yan sanda zan kira miki su tafi da ke, kuma ko Alhaji ya zo wallahi ba zai hana barin a tafi da ke. Zan sa a kai ki station a koya miki darasin da ba za ki ƙara taɓa min wani abu a gidan nan ba.
Ce dai kana fahimtar karatun da ko?
Eh, ina.
Yawwa dan albarka. To maza ka yi dage da ƙoƙari. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa. Ɗauki ki sha.
Wannan kuma na me?
Ke dai ɗauki ki sha.
Ba na son yawan tambaye-tambaye.
To a gaskiya mai gida ba zan ɓoye maka ba. Ni yanzu na daina shan magani barkatai babu ƙa'ida. Don ko likitoci magana suke mana a koda yaushe mu daina shan magunguna ba tare da ƙa'ida ba.
Ƙarfi da yaji Habiba, kin koyi gaddama. Na zubar da ciki ne. Ɗauki ki sha.
A'a mai gida, wannan fa ba farashin kunya ba ne ba. Gaskiya nake gaya maka. Haba dan Allah. Sannan har ka dinga magana wai in sha maganin da zai tsaye min da haihuwa? To ni fa ina son haihuwa, kuma da yardar Allah na dinga haihuwa ta a cikin gidan nan har sai ran da Allah ya tsaida min ita.
To ni kuma na ce ba na so. Ɗauki ki sha.
To ai mai gida ba ta nan zaka nuna min cewar baka so ba.
Ba kya so? Haka kika ce? To mu zuba ni da ke, za ki gani.
Baka ji ba. Ni na manta ban gaya maka ba, gobe zan je awo.
Awo? To ba inda zaki. Awon banza. Ni zaki ga zaki je awo.
Mutari, a gaskiya ya kamata mu miƙa alaƙar nan tamu zuwa next level.
Ƙoƙarin da nake ta tayi kenan.
To kaga ai daman yaya na baya nan. Za mu ji daɗin haka.
Zan yi ƙoƙari na ga cewa komai ya kammala kafin ya dawo.
Allah, aiko idan kai haka zan ji daɗi sosai.
Allah ko?
Wallahi.
Ga mota, ga mota nan.
Ya kamata dai mu ƙarasa.
Ai na faɗa miki.
Ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka. Yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Kai, wai mai tarewa za a tare?
Ni ne.
Me ka sha? Baka san wanda ka tare ba ko baka gane ni ba?
Ni gaskiya ne, baka da matsala da ni. Amma wanda ya sa na tare ka kana da matsala da shi.
Kaga, ni ba ni da wani gilli da kai, ba ni da wata matsala da kai, ni mai arziki ne yanzu. Na daina wannan harkas.
Sam.
Samba ne ya turo ka?
A'a, su fitar baki ka ji na kai ka je yaushe kunnen ka ya gaya ma ka ji na ce Sambo. Eh?
Samba ne ya turo ka.
Hayya mana!
Na ci asawan yakka da. Ba ni da matsala da kai. Samba ka zaɓa ko ni?
Ni gaskiya ba zan ci amanar Samba ba.
Ne mai kuɗi ne yanzu, in ka zaɓe ni zan baka kuɗi, in ka zaɓi Samba kuma za mu buɗa da kai. In ma babar ku te jinyar ku, in ma kuma ku yi kwanan keso, wanne ka zaɓa?
To ɗan cizga min wani abu to.
Ka cancana yaranka, in ka sake wannan kuskuren Allah sai kun yi kwanan keso.
Haba oga, ya gani na ci mana ruwa shine.
Haji me na ce yayi?
Na ji abin da ka ce. Allah, kuna ji ko? Allah ni tausayi ya ban Allah. Saboda na ji yana cewa shi mai arziki ne. Yanzu ya daina daba, kawai sai tausayi ya zo min Allah. Shi yasa na rabu da shi Allah wallahi.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya.
Baba Samba, barka da asuba.
Roja, Roja, ba fa na son rashin mutunci da rashin albarka.
Shi na zo ne maka.
Roja, baka san zan iya manta da sanin da ne maka ba in sa a yi ma illa?
Shi ka sa a yi min ai.
Ni din?
Waɗanda ka turo sun zo sun same ni.
Au, sun je?
Ba ma za ka yi musu ba kenan.
To, tsoronka nake da zan musa maka?
Okay. Sun zo sun same ni. Dukkaninsu na fi su jagaliya, amma ni yanzu mai arziki ne. Mai arziki kuma ba ruwan shi da haushin kowa. Ban amfani da jagaliyar ba, na ajiye ta, na yi amfani da arziki na, na siye su da silalla.
Roja, tun da yanzu mun raba gari da kai, Me zai hana ba za ka bar batun Batula ba, tun na fi kowa sanin halinka, ba ta dace da kai ba.
Ba fa dacewa ake bi, kai ma ba za ka auri babar su Batula ba, ba a duba cancanta ba. Duk wani abin da nake ni ɗan ƙaramin ka ne, ka fi na aikatawa. Za ka wani ciwo ya kaza waye da sauransu, ba ta dace da ni ba. In na rabu da ita ƙaƙaran yi da san da yake zuciyata nata.
Kai na annabawa mana, ka ɗau haƙuri.
Ba zan ba, an kiyaye haƙurin.
Ba za ka yi ba?
Eh.
To zan iya yi na in tabbatar da cewar ba za ta ƙara saurara ka ba.
Ka ji aikin banza, ni da ta saurare ni da kar ta saurare ni, ni duɗe ba na ganewa. Ni abin da kawai na sani, ina santa, ina ganin ta, ina kallon ta, ni na biya, ni an biya ni.
Kai Roja, bari in gaya ma, zan iya duk yanda zan, ba sai in ka ƙara ganin ta ba.
Makantar da ni za ka yi?
Ka jira ka ga abin da zan.
Aga, Sambo.
Kai.
Ba fa dan ina son yarka Batula ba, kai ka san ba zan iya juri waɗannan abubuwan ba. Ni da kai ba wata kitimarmarar da ba ma yi. Duk wani abu da nake yi da kai muke yi. Na ce na tuba, na shiri, zan zama mutumin kirki. Aure yana shirya mutum, aure yana zama silar da mutum zai shiryu. Ka ce kai ba ka so a yi auren sunna. To zan zuba. Idan ka sake kuskuren da kai na jiya da daddare, ni zan maka fiye da abin da ka tura wa 'yan nan sima.